نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci namu mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam cikin kowane sati a ranar Talata. Yau muna Talata, nawa ga wata? 11 ko? 11 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ko? 9 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022, idan labarin ya inganta. A wancan sati mun shigo Kitabus Sala, karatu ne mai haɗi sosai, littafin sallah. Don haka a cikin sallah akwai lokutanta, akwai yadda ake yinta, da tahiya, da zaman tahiya, da lafazinta, da kuma abin da ke ɓangaren kiran sallah da asalinsa, da abubuwan da ake yi da waɗanda ba a yi, da abin da ke ɓata sallah da abin da ke inganta sallah. Don haka littafin yana da faɗi sosai. Shine sa da yayi Kitabu Sala, sai kasan littafin sai ce babul mawaqit. To hadisin da za mu tsaya shi yanzu, hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda malaman hadisi suke ce mai hibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya samu abubuwa da yawa, yana da falala sosai. Daga cikin falalarsa, manzon Allah ya masa addu'a cikin Bukhari: "Allahumma allimhu alqur'ana wa allimhu tawila, Allahumma faqihu fid din." Allah ka sanar da wannan yaro Qur'ani, Allah ka sanar da wannan yaro fassara alqur'ani, sannan Allah ka fahimtar da wannan yaro addini. Manzo Allah ya masa addu'a, masu abu sun yi addu'a. To Abdullahi dan Abbas yana cikin waɗanda sahabbai da ake fara sunayensu da al-abadil. Al-abadil wanda suna ne ke tashi da Abdu Abdu, su biyan ne. Muna da Abdullahi ibn Umara, muna da Abdullahi ibn Abbas, muna da Abdullahi ibn Zubairi, muna da Abdullahi ibn Mas'ud, muna da Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi al-Makki al-Madani. Waɗannan su ne guda biyar da sunayensu ke tashi da al-abadila. Abdullahi dan Abbas yana da alaka da manzo sallallahu alaihi wasallam ɓangaren mahaifiya, don Maimuna mahaifiya ta ce, wa yan mahaifiya ta ce, kuma gare ta ya tashi. To shine sama in yayi ruwaya sai ya ce ai daga Maimuna khalati, ya inna ta ko ƙauna inna. To Abdullahi dan Abbas wata rana sun taba kwana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam saman shahida guda. Shine sa Albani yayi littafi ga adadin waɗanda manzon Allah ya goya su ko suka goya annabi, ko waɗanda jikinsu ya zoji jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don kaga akwai falala ko an ce annabi ya goya ka saman abin hawa, ko kuma kuna tare wuri guda, jinya ka ta zoji cinyarsa, ko ba haka ba? Alfazazi ma cewa ya haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ke son manzon Allah so na gaske, Alfazazi ce wallahi wuta ba ta kuna ta. Haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Don haka balantana har a ce Allah ya maga mankatar ka dace da ga ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ya goya ka ko ya goya. Don wannan yana nuna kuma tawadu'i na manzo Allah, bai da girman kai. Yana ce annabi ya hau jaki, annabi ya yi kaza, annabi ya yi tahiya ƙasa, ana saman abin hawa mutum dubu da nawa, amma an ka aza annabi aka ce an ka yi tahiya babu abin hawa ya karamta, wanga ya jido a aza wani. Har sahabbai suka yi ittifaki, kai annabi mun yahi ma abin hawa. Ya ce a ban yadda ku kwashi lada. Don haka in dai ne hau an kai tahiya a jiɗe in hau wani ya hau akai akai inda ake son akai. To Allah ka sa mu dace. Abdullahi dan Abbas, Imam Zahabi a cikin Asiyar Alamun Nubula ya kawo cewa lokacin da ya rasu kabarinsa ya yi karatun Qur'ani. An yi ruwaya da aka zo za a yi masa wanka, aka ga wani tsuntsu ya shiga cikin likawaninsa. To bayan an buɗe kuma sai an haka kuma ba a ga tsuntsun ba. To shi na sai aka sanya cikin kabari, sai aka ji kabarinsa yana karatun Alkur'ani: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati." Wato lazimtar da yayi na Alkur'ani da maimaita da yake na karatun Alkur'ani da ya dan maida Alkur'ani matsayin riga ta yi, bai iya rayuwa sai ya karante. Kuma da ya mutu sai kabari ne kama karatu guda, ya kama karatun Alkur'ani. Don haka kaga wannan masu abu kenan, Abdullahi dan Abbas. Don haka shine sa wata rana Umar yana amir, yana shugaba, sai ya zamo in za a wato mitin na ministoci da sanatoci da house rep, in suna da su, da yake kasan ba su da su, to in za a miti gagarumin mitin, to shi Umar gaba ɗaya waɗanda suke kusa gare shi mahardatan Alkur'ani ne.
Shubbanan au kuhulan, matasa ne ko da cijawa, in dai ka hardace Qur'ani to kana cikin muqarrabuna, kana cikin ministoci. Ya tara matasa mun hardata, su ka ba shi shawara, su yake saurare. To su akwai abubuwa da yawa da wasu sahabbai manya waɗanda suke waren shi Umar, waɗanda suke zuwa majalisin, sai sun haga Abdullahi dan Abbas shi ɗan ƙarami, suka ce kai Aminu ha, muna da yaro iri ne ha, in ga yaro kuma muna da yara yan abu na a ce mu to da yaran mu za mu zo da su. A aka sako muna mu ga mu da cijawa, a sako muna matashi cikin mu, harkar matasa da ko harkar da cijawa. Sai suka yi magana, sai Umar ya ce a babu komi, ai wanga abin da ya sa kun ha gani na kusanto da shi, akwai abubuwa baiwa gare to duk baiwar da yake da ta muna da ita. Sai ce to ga asamin zan basuwa kayan a daga, ba kun ga yaro na ba, to ga asamin. Ni kun ka fahimci wagga aya da Allah ke cewa iza jaa nasrullahi wal fath, idan nasara Allah ta zo da buɗi, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka ga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, don haka da kaga wannan kayi tasbihi da gode ma ubangijinka, ka roƙe su gafara, innahu kana tawwaba, lalle Allah ya kasance mai karɓar tuba. Wanda duk ya fahimci wagga aya, ya fahimci ma'anarta, mi ta kunsa, ya daga hannu ya tashi mana bayani. Wani mutum ya miƙe tsaye cikin sahabbai ya ce to mu abin da muka fahimci wagga aya, wagga aya tana bayani game da cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam bai rasuwa sai Allah ya bashi nasara, zai samu mutane su goya masa baya. Sai aka ce to mun gode, zauna. Wani ya miƙe tsaye shi ma ya ce kaza, wani ya miƙe tsaye, sai da kowane da cijon nan da suna ganin ana kawo musu ɗan yaro kusa gare su, sai da kowa ya bayani. Bayan kada an ce Malam Abdullahi ibn Abbas, mi ka fahimci wagga aya? Sai ya ce to abinda na fahimci wagga aya, fahimta ta ita ce fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da manzon Allah, ya fassara muna wannan aya cewa idza jaa nasrullahi, idan ka ga nasarar Allah ta zo, wal fatuhu da buɗe, ka ci Makka, gumki 360 kan roshe su, kai ɗaya ka bada umarni a saurare ka, bawa mai ima, yaƙin ka ya game duniya. Wa ra'aitan nasa, sai ka ga mutane, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, gari su kutun ya barke duk ya musulunta. Manzon Allah da kaga haka nan, to ana nuhin inqida'u ajalika, kai kusa mutuwa. Sai Umar ya yi dariya ya ce yadda ka fahimci wagga aya haka manzon Allah ya fassara min. Sai an ka taso ana gaida dan yaro, an karɓar Allah, ashe dai ba ƙarami na ba, ana ce ma yaro mu muna tsarko ka, Allah ka yahi mana. Sai an ka yadda cewa abin ba karamci na ba, ilimi ne. Abdullahi dan Abbas yana da falala sosai. Ko da manzon Allah ya rasu yana da shekara 18. Kaga wato yana cikin samartaka. Duka da sanda mun ka amso ga hadisi ne guda za mu karanta, duk hadisan da an ka amso gare mafi yawa ma ko shekara 20 bai ba. Ga ka kaya kusan riɓin shekaru ne, amma kuma kila in ka mutu baka da tarihi, baka da wani abu wanda ka bari. Eh, okay, riɓi riɓi. To Allah ka ba mu ikon aikata. Hadisin Abdullahi dan Abbas, hibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma, radiyallahu anhuma, Allah shaida da shi da babansa Abbas ibn Abdul Muttalib, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce alfajiru fajirani, alfijir kala biyu ne. Fajirun, akwai alfijir, yuharrimu ta'amu, da aka haramta cin abinci cikinsa, ana nuhin masu azumi. Idan ana azumi alfijir ya bullo, wanga alfijir da zamu haɗi, to mai azumi dole ya dakatar da cin abinci a wannan lokaci. An gane ko? Kun san muna da hadisi, in kana cikin sahur alfijir ya bullo, kakka yanke cin abincin nan sai ka iso. Hadisi ne sahihi. Ku ɗauko littafin Kitabu Siyam Nabi sallallahu alaihi wasallam na Allama Nasiruddin Albani. In dai kana cikin cina, ga al'ada ka loma 15 ka saba, ka yi loma 4, sai ka je wani ladan ɗin shi ya koya kwaɗa a salatu, to kakka yanke cin abinci ne sai ka yi da adadin abin da ka saba, da sharaɗi in ka fara alfijir ɗin ya bullo. Amma in kana tashi alfijir ya bullo, ba magana, ko ruwa ba ka sha, dole haka mai baki dai, haka Allah ya kaddara shi aka ci masaje da Hausa, sai ka zarci. Ya za Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun taba cewa Annabi kana tuwasil, kana sadar da azumi har zuwa, ya ce a ƙwarai, amma ni ba irin ku nake ba, inni udu abu rabbi wa yasqini, ni ina kwana ubangiji na na ciyar da ni na shayar da ni. Sai malaman hadisi suka ce mine ne manzo Allah yake nuhi yana kwana Allah na ciyar da shi na ciyar, Allah na sanya mai karhin wanda ya ci da karhin wanda ya sha. Haka malamai suke wani. Don haka in manzo sa sama ka gani yayi kwana 5 bai ci abinci ba, kuma kullum kuna tare har dare har tsaye, to kakka ɗauki irin manzon Allah haki kai ma hakici, wallahi kai zaka mutu. Kwarai. Shi manzon Allah ubangiji ne yana mi, yana ciyar da shi, yana shayar da shi. Ai an samu haka nan da aka zo za a buɗe baki, Suka ce, "Manzo Allah, kana sada?" Sai ce, "A to wanda duke iyawa sai ya zartar da azumin, amma dai ni Ubangiji na na ciyar da ni Ubangiji." Suka ce, "Manzo Allah, tunda mun ga kayi wasil, lalle mu ma sai mun yi wasil din, sai mun sadar da azumin mu har zuwa jijji." Annabi ya zauna majalisi, aka yi ta karatu har jijji, aka yi kira, aka kurkura baki, aka yi arwalla, aka zo aka suntuba sallah. Kaga rana ta faɗi jiya ba a buɗe baki ba. Kadiba ɗan Najeriya da ka jin ladan da ya busa lasfika ma ko har kabbara bai ba, sai ya gadi ya kare azumi, saboda azumi ya zama mai matsala, ko ba haka ba? To amma kadiba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi na da aka sadar da azumin da la'asar, aka zo da wasu mutane an jajjawo su gaba ɗaya, azumi ya riga ya galabatar da su. Aka ce, "Annabi, suna jiran buɗe bakinka ko kuma wani hali ya shiga." Manzo sai sama ya ce muku, "Ni ba irin ku nake ba, Allah na ciyar da ni, yana sha da ni." Sannan manzo Allah ya sha madara, sannan kowa ya kare azumin sa, sallallahu alaihi wasallam. To akwai alfijir ɗin da ake ce ma alfijir na gaskiya. Da wannan alfijir ya bullo, to an haramta cin abinci ga mai azumi. Wata hillu fihi sala, amma kuma an halatta sallah. Kenan yan alfijir ya bullo na gaskiya, to ba a cin abinci ga sahur. Sa'annan kuma mai sallah zai yi ƙoƙari ya yi arwalla, ya je ya raka ta alfajir, sai ya samu sallah asuba don lokacin ta yayi. Wa fajrun taharimu fihi salah, akwai alfijir ɗin da an haramta sallah cikin sa. An gane ko? Lokacin sallah bai ba kenan, ai salatu subhi, sallah asuba. Wa yahillu fihi da'am, amma abinci mai sahur ya halatta ya ci gaba da sahur ɗinsa. To kun ga wannan hadisi, rawahu Ibnu Huzaima wal Hakim wa sahahu. Ga tun hayan maganan nan. Walil Hakim min hadisi Jabir, ya zo ga Hakim ne Saburi daga hadisin Jabir na hawahu, irin wannan ruwaya. Wa zada, sai yayi ƙari a ruwaya shi Hakim ne Saburi, fil ladzi yuharrimu da'am, alfijir ɗin da an ka haramta cin abinci ga mai sahur, innahu yazhabu mustadilan fil ufuqi, yana ta ya miƙe a sasanin duniya, gabas, ɓangaren gabanci. Wannan alfijir wanda an haramta cin abinci cikinsa, to zai miƙe in ya bullo, amma zuwa yan anjima za ga kuma wannan hasken na alfijir, za ga kuma ya yi kyastu, ya daga, ya jayi, ba a gani ne kuma. Wa fil akhar, ga wata ruwaya, innahu kazanabi sirhan, yana zuwa kamar bundin din sirhani, dabbar daji, karin buki, wato zai tahi da silale silale a ɓangaren gabas. Wannan duk aikin ladanni da dukkan mai sallah ya kamata ya zanka sanin lokacin ketowa alfijir, kuma ya gaida alfijir ke bullowa, saboda Ubangiji ya ma ya rantsuwa da ketowar, wasubuhi iza tanaffasa. Haka Allah ya rantsuwa ce, Allah yana rantsuwa da asubuhi, ketowa alfijir, iza tanaffasa, idan ya shaida lokacin da ya dunkuro ɗin nan alfijir zai bullo. Wata talitta ce shi ma in ka tsaya ka kallai, akwai ilimi cikin sa, akwai fa'idodi, akwai amfani, akwai tadabburi da game da ayoyin Allah subhanahu wataala. Don haka alfijir yana bulluwa. To sai malamai suka ce shi alfijir na gaskiya shine haske ne ke dogewa gaba ɗaya har gari ya waye. Alfijir wanda ba na gaskiya ba shine wanda zai dan haskakawa minti 5, da za ka yi tsaye za ka kuma duhu ya sake dawowa. To kaga wannan dole sai an ta ilimi, sai an ta nemi ilimi. In ba haka ba ka bambanta alfijir na gaskiya wanda an ka halatta cin abinci cikin sa, an ka haramta cin abinci, da kuma alfijir kadhib na ƙarya wanda shaidan ke wulƙato shi bayan an jima kuma sai yi da jayewa. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Rawahu at-Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihain. Wani hadisi an karɓo sa daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud babban sahabi ne. Abdullahi ibn Mas'ud shi na cikin sahabbai, shi ma manya cikin sahabban manzon Allah guda 20 da suka fara musulunci. Farkon musulunci akwai manya manyan muqarrabun wanda suka fara amsa kalimar shahada suka shiga musulunci. To Abdullahi dan Mas'ud shi na cikin su. Daga cikin falala Abdullahi dan Mas'ud, asalin sa ba dan Makka ba ne, amma yayi ƙoƙari sosai ga taimaka ma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da tsawo, gajere ne kuma ramamme ne, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo siffa ce a cikin Asiyar Alamun Nubala. Kuma sannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa, "Dan Mas'udu, ka dubo mini 'ya'yan itace." Sai dan Mas'udu yayi tsilin, sai ya haye ice. Yana haye ice, sai sahabbai suka bushe da dariya. Sai ce, "Ata da haƙo min saƙi ibn Mas'ud, kwabrin dan Mas'udu kuka dariya, kun gane halan kwabri ne silallai?" Suka ce, "Ya Rasulullahi, raman me ne wallahi, kwabri ne ba su da kiba." Sai ce, "Wallahi waɗannan kwabri da za su zo ranar tashin alkiyama, a ada dutsen Uhudu saman sikeli, a kawo kwabrin dan Mas'udu saman sikeli," ya ce, "wallahi kwabrin dan Mas'udu zai rinjaye dutsen Uhudu saboda imani." Yanzu kuna dariya Abdullahi dan Mas'ud, kowa ya shiru. Kaga wannan wani matsayi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da Abdullahi dan Mas'ud. Kuma Abdullahi dan Mas'ud shi as-sanadi ya kashe Abu Jahali. Hadisin suna cikin Sahih Bukhari, lokacin da wasu sahabbai guda biyu da aka ce ma Arkam ibn Arkam, su biyu ne suka zo suka ce ma Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin sahabbai guda 10 da aka bisharar aljanna, suka ce masa, "Wai wane ne ake ce ma Abu Jahali?" Sai ce, "Missa kuke neman Abu Jahali? Mun je yana zagin Annabi Muhammadu. To ya za ku yi in wallahi yau in mun gane a yaƙin Badar ɗin ga ko mu ko shi?" Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce, "Ni ko na yi muku alkawali idan Abu Jahal ya zo cikin wannan yaƙi, zan gwada muku shi. Lokacin da Abu Jahal ya zo da tinti, irin tintin nan da Larabawa suke yi, wa yawma da haltul khidra khidra udaizatan fa qalat lakal wailatu innaka murjili taqulu wa qad mala al-gabidu bina ma'an aqarta ba'iri ya mar al-qais fanzili fa qultu laha sirri wa arkhi zimamahu wa la tub'idini min janaki mu'allili fa misliki hubla qad taraktu wa murdi'in fa alhaytuha anzi tama'ima migiyali idza ma baka min khalfi han harafa bi shikkin wa shikkin indana lam yuhawwali. To wannan gabe su aka ce mahemomi. Hillani suna da su, ba su da wani wuri mustaqillin kai inda za a cewa in ka zo zaka cimma mutane ne waɗanga. A'a, suna da tinti ɗinsu da suka naɗewa, da shi suka shinhida, da shi suka rufe ruwa, da shi suka kaza. To wannan akwai shi tun zamanin da. To wannan gabe, wannan hemar da akwai tun zamanin da, to ita ce Abdullahi dan Mas'ud yana cikin waɗannan da suka yi yaƙin Badral Kubra wanda an kashe Abu Jahal a cikin yaƙin. Sai ce musu, kun ga wancan tinti, kun ga duk mutanen can da a ciki, da mutanen can da suke tsatsaye, da wanda suka ɗauki wancan hema, to Abu Jahal ne ake kariya, kuma rayuwa ce aka kariya. Yana faɗin wannan magana Abdurrahman ibn Auf, sai waɗannan matasa iya kaso shekara 9, ko wani suna riƙe da takobi mil iqadi wa masani, wannan takobi mil iqadi wanda bai da tsatsa, ko wani sai yayi kabbara sai shika da gudu, su sara a sare su, yan ƙananan yara na kayan kaɗan kama mutum ya sun bulima, su sara a sara, kuma suna cikin nasarar Allah. Sai guda ya sare wuyan Abu Jahal sai ya hwado bit bitce. Da ya hwado, shi kuma guda sai ya sare dokin Abu Jahal sai ya hwade ga ƙasa. Da ya hwade ga ƙasa, ba su tsaya ba, sai suka sheka da gudu suka ce mun kashe shi, mun ga. Manzo Allah ce in ga takubban ku. Sai manzo Allah ya kalli sai ce a lalle an faza makatalahu, kun zartar da makasarsa. Ma'ana ga ka'idar malaman fiqihu, in suka ce wani an zartar da kashe shi, wato duk sharuɗan mutuwa sun ya cika su, in an bashi ba a kula da shi ba a bashi magani zai mutu, shi aka ce ma an faza makatalahu. To sai ga Abdullahi dan Mas'ud shi na tsallaka gawa, shi na tsallaka gawa, sai ga Abu Jahali. Domin Abu Jahali ya taba mari Abdullahi dan Mas'ud, na dan tsallake, ya taba mari ne har ya zo lokacin da ya mare shi yana karanta Alqur'ani, sai dai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya gani, sai Jibril ya jido yana dariya, sai ce a kamarin sahabi na wajen kare wannan addinin, mala'iki Jibril kuma ka jido. Sai ce eh, wancan da ya mare shi, shi wanga da an kamara shi zai samo sanadiyar kashe Abu Jahali idan nan gaba kaɗan ya zo. To shine da abin ya faru, sai Abu Jahal, Abdullahi bin Mas'ud yana tsallaka gawa, sai ya ga dan Mas'udu gaba ɗaya an yi mai saran da ya ga Abu Jahal ya ga an yi mai saran da lalle wuya ne wannan yini ma ko ba isai ba zai mutu. Sai ya yi boda, ya yi kuwa, ya yi kyakya, ya ce dan Mas'udu zo ka ishe ni. Watan kahirci dai yan ba musulunci ga zuciya alhaji ba ta da wani umarni. Kaga maimakon yanzu yana dan dama ya kalmar shahada kila ta amfane shi, amma ina, saboda kahirci ya addabai zuciyat Abdullahi dan Mas'udu, sai ya sare kan, sai ya ɗauko kan, sai ya kawo mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na gani, sai dai Jibrilu ya jido, sai ya dariya, sai ce Jibrilu mika? Sai ce ai na faɗa maka cewa dan Mas'udu shi zai kashe Abu Jahali. To wannan kaga Abdullahi dan Mas'ud yana da falala sosai. To mu ji hadisi ne. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Mafificin aiki sallah farkon lokacin ta. Mu kula da wannan hadisi. Aiki wanda an mafifici a wajen Allah, wanda Allah ya hiso, shine farkon lokacin sallah ayi sallah. Babu ruwanka agogonka yana nuna ma ku karhe kaza, shi diba karhe biɗa ne. Lokacin sallah ne farkonta da yayi ayi sallah shine mafificin aiki, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka kun ga wasu uzura suna sa a dan jinkirta sallah. Wani uzuri in ya ɗan gitta na kila jama'a ana dan shagaltu da wasu abubuwa da sauransu, ana iya jinkirta musamman sallar isha'i ko. Amma idan dai duk jinkirin da za a yi, kada a yadda lokacin ta ɗin nan ya yi mi ya hita. Kun san manzo sallallahu alaihi wasallam an yi kiran sallah, ga al'ada yan kai kiran sallah Bilal ke zuwa ya gaya manzon Allah an yi kira. To manzo sallallahu alaihi wasallam an yi kira gida ni na ya muce, Hafsa da Aisha suna faɗa. Manzo Allah in yawa ga wa'azi, yawa ga wa'azi, kafin ya zagayo wajen ga wajen can ta jimke hannu ta kai wancan bulo. Annabi in yawa ga wa'azi kafin ya zagayo, ke ki tsoron Allah, abubuwa kaza kaza kaza, gashi ana jira na, ki diba matsayi na, sai wancan ta kai bulo cap cap cabi da aka gida annabi. Bilal sai ya zo sai ce ya Rasulullah an yi kira. Sai ya ce in ba gidana in ta wajen sallah? Bilal, in ba gidana ba ga halin da nake ciki ba, ka je ka ci na ce a jira ni. Bilal sai ya hita ya muce da huska, hankalinsa ya tashi, bai taɓa ganin manzon Allah haka ba. Sai Abubakar ya ce Bilal me ake ce? Ce shiga ga abin da gani. Akwai da ya ce tana cikin masu faɗa. Sai na Abubakar yana cikin mahi ɗaukaka cikin wannan al'umma in ka ɗebe annabinta. Ma tsala'atu shamsu wala garubat ba'da nabiyina wal mursalina ala afdal min Abi Bakar.
Rana ba ta taɓa bullowa ba ta faɗi ga wani mutum guda wanda adda daraja ga Allah bayan annabawa da manzanni irin Abubakar. Da ka ɗebe annabin wannan, inji manzon Allah, annabin wannan al'umma shine manzon Allah, manzon wannan al'umma, ya ce duk duniya babu wanda ya kai Abubakar, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya zo ga dattijan taka, saboda cijan kataka ce ya ga manzon Allah ya shiga yanayi, mata ce ta rasu, kawu Aisha ya bashi tana da shekara 6 da wata 4. Saboda bai yiwa shugaba bai da iyali, shugaba bai da mata, ka zamo cincaccen mage, baka da inda zaka huta, bai yiwa. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga Abubakar. Abubakar na shigowa sai gana na Aisha tsaye, ya gana na Hafsa tsaye, suna cacan baki. Sai ce, gidan manzon Allah za ku yin hada, ga annabi cikin ku? Sai ɗaya ke tambayan me faru. Sai na Aisha ta ce, to a waɗa baba gaskiya dai. Ta gaya ma manzo Allah, ba manzo Allah zai bayani ba, a waɗa ma baba na gaskiya. Sai Abubakar ya ɗaga hannu sai ke ta mai, ya ce, ke ya ke maƙiyar kanki, ya adu wata nafsiha, ya ke maƙiyin kanki, annabi na faɗin magana wadda ba gaskiya. Da ya ke ta mari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abubakar, sulhi za ka yi ko ku mata ta za ka ba kaki he ta kayan in tawo. Sai annabi, saboda wato gidan manzon Allah alaji akwai hikima ciki ne alaji. In kai na haka an murge ka ko an dada mata kamar don kana saruru, kara mata, wallahi na yi ta kiji, na yi ta wa'azi, ka ji mazuri. Sai manzon Allah ce, gida Abubakar ba sulhi za a yi ba, kai ta. Sai ya dakatar da Abubakar. Abubakar sai ya fito hasale, kaga dai ba ya maslaha ba. Umar ya ce, mi ake ce? Ya ce, shiga haka abin da ni gani. Shi ma Umar ko da ya zo ya ga Hafsa ita ma ta mulle zani. To nan na shi na bayan Umar ya zo, sai shi Umar shi hito da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya hito, sai Hafsa ta ce ma Aisha, to mu shirya kanmu, wallahi Umar ba irin baba na ba guda, wallahi shi kan yanzu yana kiliyari na ayyau sallah. Ko da aka zo sun shirya kansu har sun yi abinci, suna son manzo Allah ya zo ya ci tare da su sallallahu alaihi wasallam. To kaga alhaji, ana son ka iya mu'amala. Wallahi malam, matsalar da muke fuskanta yanzu, ko da zo muna karatu can gida, na haɗa wa ɗalibai, ni ce matsalar da muke fuskanta shine yin aure ba a san abin da aure kunsa ba. Shi ne saka ga mafi yawa idan muka kulla aure sai kaga yadda mun ka ga dama yi za mu yi, ba mu san amana haƙƙin iyali ba, mu san abin da Allah ya aza mu da ba, ba mu san abin da Allah. Yanzu haka ka'idar saki ga malami nan gashi nan, mun yi kusan wata 4 cikin fiqh sunna muna karatun ka'idar saki, har yanzu ba mu kare shi. Kusan shahi ya yi 30 game da kayan ka saki mata. Akwai ka'idodi da musulunci ya datsa ma, wanda in ka sake ta kaza za ka yi, in baka sake ta ba za ka sakinta kaza za ka yi. Wannan sharuɗan kaga ya kamata duk wanda zai aure ya samu wani course na kwana 50 ko wata 2 ko wata 5, ya san course ɗin nan a karanta da shi kawai ilimin aure. Wannan zai ƙara rage mana mi matsalolin da muke fuskanta da mutum ya shage kusu sai ya saki mace, ko ba haka ba? Da ka sha to yanzu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa ai yana da dama saki. Kuma duk wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya saka, to wannan matar ka san dai an kare da ita. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam bai saki sai in ta kama. Mace biyu ya saka ga tarihin rayuwarsa. Guda ta farko cin amana ce an kai, an ka ɓoye mai. Guda ta biyu ita ma yaudara ce an kai. Wata manzon Allah da ya aura tana da maruru ga gunkurunta, kololo ƙato gyambo mai mugun zurhi, bata gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaga ana mai da aibi an ɓoye. Don haka yana da kyau duk abin da an matsala kaka faɗi ka yanka aure mace, haka nan ita ma ta faɗa ma. Ga sai a san in ana iya yi a yi. To wallahi ke ga mahaukaci nake, duk Lahadi a hauka tana tasowa ƙarfe 2 na rana, kuma yan hauka ta taso man son dumi. To kaga ka fara faɗa mata, ko kuma kana da wasu ƙuraje ko kana da wasu abubuwa, ka mata bayani. To manzo sallallahu alaihi wasallam da ta buɗe, falamma wada'at thiyaba, lokacin da ta ɗebe tuwahinta ta aje, ra'a fi bayadha kasha, sai manzo Allah ya ga wani tambo maruru ga kunkurunta. Fa qala alhiqi bi ahliki, ce je gidanku na sake ki. Kafin ya sake ta sai da ya ba da kyauta, aka shirya kyauta. In za ka saki mace don ta saba kashin kuɗi, ka samu 50,000 ko 100,000 ka bata don ta kama sai da kwai da kwai ta tadda jalli. Kamar kaji ba ya ka dai to ta gidanku ba. Kuma in ka sake ta yau, sakin da ana iya kome, za ta zauna gidanka sai ta kara idda. Haka Allah ya ce, ko ka ce ta ita, ta ce ba ta ita. Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. To kaga ba mu hakan. Ita matan ma saboda hasala ba ta zama, kai kuma saboda ka kai amanawa ba kowa na hasale ake. Ita yanzu in ka sake ta, hatta da kusa da kaka sarke wando, in ta zo da kanta sai ta ɗebe ta. Wani ya saki mata, to abokina na, wato haɗawa sun kai gidan tayis, rabi ita ta yi don aiki ta kai, rabi shi kuma shi ya yi. To da an kai saki sai ta kwaso yara da diga da kwasa da nashi tayis daidai inda ya yi da inda ta yi duk an ka tasai ta an ka sa cikin kan mota, an ka ɗebe wayarin na wuta, an ka ɗebe hankoki. Ita uwar gidan da jin haka an ka buga mata waya ta ɗaga, Ta kwaso mutane don 'yan dangi, 'yan dangi ce cikin gari, ta kwaso mutane sun zuwa 50. Kaga inda an cimma uwar gidan sai ta likidu ta sha kashi. Hankoki ne, TV ne an ka ɗokai, don TV ma ya yi laifi, don shi ma yana nan an ka saki TV an ka ɗwaɗe DVD, an hakece wayoyi, an ka yamutsa gida kamar yadda kasan yaƙin Badar. An kai ta ɗumumuwa, akwai yanne ne suna cikin gidan, ke kan ke isa barka, Allah ya raba ki da kaskantaccen miji, Allah ya raba duk irin sulalin sulalin takardar nan ta saki. To wannan kaga yana da kyau mu bar hasala ya yi saki, mu bi ka'ida ta musulunci. Idza dallaqtum nisa, Allah ce ya ce musu fadalliquhunna mi liiddatihinna, ka a saki mace sai in bata wa ahsul idda, kuma ayi lisahi ko kwana nawa ne. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyin. Sai Allah ce wa tilka hududullah, iyakokin Allah na ba a son tsallaka su. Kaga ba a tsallaka iyakokin Allah yana ciki. To ire-ire waɗannan abubuwa shine sa matashi kuma wallahi wani abu abin da ya sa kaga muna ta samun sauƙi, wallahi in an kai aure cikin sauƙi, wallahi mallan an yi walakanta mace. Amma ga wanda bai da ilimi, na wanda bai da ilimi, ga su surukin Sa'id ibn Musayyib, ai cikin sauƙi an kai, ga hadisin Ummu Sulaimin, duk cikin sauƙi ne. Musulunci ma Abu Talha yayi an ka biya matsayin sadaki. Ga hadisin na Fatima, an gane ko? Ali ibn Abu Talib bai da ma kuɗin sadaki. Hutaimiya sulkedi ne wanda yake karawa na yaƙi, shi Abubakar ya biya mai sadaki. Ga sai nan da yawa da sauransu. Amma mu 'yan Najeriya, ɗan Najeriya kangararre ne. Shawata in zai aure a komo mu kissa Annabi Musa, idan kana son ɗiyata ka shekara 8 kana min kiwo, fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashukka alayka. In kai shekara 10 to kai ga yayi daidai dai wajen ka na babu komai ka shekara 10, amma hani ban so in wahalce ka. Shekara 10 yana mai kiwo ba wahala ta ba. Duk sadakin mace ce. To faɗa min wanda zai shekara 10 shi na wa baban yare a bauta, a bashi ita kawai ce ta yi gidanku na suke ki. Ganin da na taɓa shekara 8 ina haɗa lehe na aure na na fari. Duk shekara za a canza tuwahi waɗanda ba a yayi, in na canza ina saye su 3,000 to sai sun komo 1,800, sai na hasara kusan 1,000 da wani abu. Matar da aurenta dole ne riƙe gagan gagan gagan, saboda na san wahalar da ni ko yanzu. Kuma yanzu kun ga sadaki an bayyana 50,000. Na ba zawara wata shekarar jama'a 100,000 an ka yanke shi. Na haka matasa a yi hattara. Kuma kasan ɗan Najeriya yanzu mafi yawa in yayi aure, abu na farko wanda ke yaudara ta shine rashin sanin mi mace kaso, sai kai ta samu matsala. Na rance da Allah, duk duniya babu abokin hulɗa mai sauƙi irin mace. Babu wanda kaka kwaruwa ka ci amana ci kuma in an jima ya rungume ka ya ji baka yi mai komi ba irin mace. Ko wani abu ka yi mata ta hasala, ta yi mi, ta yi mi, ta yi mi, da ka zo kice mata "I love you", ta ce wallahi ni ya nemi haka, wallahi ni ka samu don na huce wallahi. Wannan kalma ko tsohuwa ta ji daɗi. Ba ma kai kaka nan ka hau kana wallahi, ita ta hau, a yi ta rikici, a yi ta rikici, kullum ana ta sulhunta ka. Ka sa hikima na ɓangaren zama. Mace wa ita babu abin da take so irin ka zama mata kamar cali. Wallahi mallan, ka zama kamar ƙaramin ƙaramin ka tsoki kanka ba kuwa ba. Sai a ga ɗaya gida ka yi kiliyarin ɗin gidanka. Kuma duk duniya ba wani, in ji manzo Allah, wanda ya kowa shine wanda iyali ne ke alfahari da shi. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ce mahi alherin ku wanda ya kowa alheri ga iyali ne. Yace na hiko saboda na hiko alheri ga iyali na. A littafin fannin ta'amulan za mu sashi ku ji nina na mace ka so miya ba ta so. Manzo Allah har goya mata ta yanayi su yi tsira, su ci abinci, ya gurguri kashi, ta ɗoka ta gurgura. Soyayya gidan Annabi Muhammad. Duk mina aka son a gwada muna, ana son mu yi kokoyo da mi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace. Wani hadisi rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu, asluhu fi sahihaini. Asalin hadisi yana cikin Buhari da Muslim. Wa ana bi Mahzura radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: awwalul waqti ridwanillah wa awsaduha rahmatullah wa akhiruhu afwullah. Akhrajahu Daraqutni bi sanadin da'ifin jiddan. Hadisi daga Abi Mahzura. Wannan Abu Mahzura shina cikin ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya koya ma kiran sallah shina da shekara 7. Wato murya gare, yana da ra'ayin kiran sallah. Sai manzon Allah sa sama ya kiraye shi ya koya mai kiran sallah, ya ce duk wanda ya yi ma magana wacce kai kiran sallah, ka ce Annabi Muhammadu da kai ne ya koya ma kiran sallah. Shekara ce 7. Babu magana sharaɗin kiran sallah sai ya aure, sai ya balaga, sai ya yi duk wannan sharuɗa na fiqh babu hadisi game da su. Sharaɗin limanci ma babu sharaɗin wasu yana da mata. Illa dai Aminu Daura cewa ya duk wanda bai da mata sha ta duk kwana 50 a kai shi kwari don a dan caza ƙwaƙwalwa ce, a dan bashi wasu magunguna, don akwai wani ciwo ga maimonin kai ne wanda bai da mata. Kuma gaskiya akwai alamun haka nan, saboda Qur'ani ya nuna mai iyali saboda a samu natsuwa.
Bari mu ci gaba saboda gwauraye su yi muna yawa. Wa an Abi Mahzura radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: awwalul waqti ridwanillah, farkon lokaci na sallah akwai yarda Allah. Wa awsadu rahmatullah, wa awsaduhu rahmatullah, tsakiyar lokaci akwai rahama Allah. Wa akhiruhu afwullah, ƙarshen lokaci akwai rangwamen Allah. Wannan hadisi kun ga in mun tsaya a ce a yi aiki da shi, inda bai roshe ba, inda ba rusasshen hadisi ba ne, da kenan hadisin ya nuna ko shi haka ma kana yi sallah. In ka yi sallah farkon lokaci kenan ka samu mi? Ka samu yarda Allah. In ka yi sallah tsakiyar lokaci ka samu rahama Allah, har yanzu baka yi laifi ba kenan. In ka yi sallah ƙarshen lokaci, har lokacin ya hita, muhtari ya hita, da wuri ya shigo, ka yi sallah kuma kana da afuwallah. To hadisi ne da'ifi, gaskiya bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne rusashe. Shine malai ya ce akhrajahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito shi a cikin littafin sa bi sanadin, da isnadi da'ifin, mai rauni, jiddan, sosai. Kaga hadisin babu inda zai inganta, domin Imamu Suyuti ya ce da da'ifi da da'ifi in babu jiddan to suna iya su karfafuwa sai ya zama hasanun li zatihi ko li ghairihi. To amma in an ce da'ifun jiddan, babu inda ya inganta, bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne rusasshe, ya tashi aiki, don haka ba aka hujja da shi. Wal Tirmidhi, ya zo imam ya zo cikin Sunan Tirmidhi min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, nahawuhu, irin wannan ruwaya, dunal awsadi, amma a ruwaya Tirmidhi babu na tsakiya inda an cewa awsaduhu rahmatullah, babu wannan. Shi ma wa huwa da'ifun aidan, shi ma bai inganta ma, hadisi ne rusasshe, hadisi ne da'ifi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la salata ba'da al-fajr, babu sallah bayan an yi sallah asuba, illa sajadataini, sai dai sajada guda biyu. Wace sajada guda biyu ake nuhi? Shine ana nuhin raka'atan al-fajr. Shine malai ya ce akhrajahu al-khamsa illa an-Nisa'i wa zada wa fi riwayati Abdurrazzaq: la salata ba'da subhi, la salata ba'da tulu'il fajr, babu sallah bayan al-fajr ya bullo, illa raka'atayn al-fajr, sai raka'a biyu na ketowa al-fajr. Kenan idan alfijir ya bullo, masu sallolin nafilfili su dakata da nafilfili kawai su yi raka'atan alfajiri, domin sallah ta nafila ta dare in alfijir ya bullo babu ta, ko ka yi ta Allah bai baka lada. Sallah asuba za a fuskanta da kuma raka'atan alfajiri. Wani za ka ga gaba ɗaya ana as-salatu amma yana shafa'i da wuturi. As-salatu ake yi, alfijir ya bullo, amma shafa'i da wuturi yake yi, wai na jiya da daddare bai ramka ba. A ba a yi. In dai baka samu yi ba cikin dare, alfijir ya bullo kuma ka tabbatar da wanga alfijir an kwada as-salatu, daga as-salatun sallah za a yi in jama'a sun zo, to laihi ne ka yi mi, laihi ne ka yi nafilfilin dare. Mun gane ko? Wa misluhu, irin wannan hadisi ya zo li Daraqutni an Amr bin al-As, daga Amr bin al-As. Wa an Ummu Salma radiyallahu anha qalat: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-asra, manzo Allah wa tsira da amincin Allah su tabbata gare sa yayi sallar la'asar. Summa dakhala baiti, sa'an nan ya shigo daki na, fa salla rak'atayn, sai ya salla raka'a biyu. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, fa qala, sai ya ce: shugiltu an rak'atayn ba'da zuhuri, an shagaltar da ni daga raka'a biyu bayan sallar azhur wadda ni saba yi, fa qadaituhu mal'ana, isu ne ni ramka yanzu. Fa qalat, sai ta ce: afa naqdihi ma idza fatata, kenan mun samu mu ramka su idan sun kubce? Qala la, annabi ya ce a'a, ba a ramka waɗannan raka'o'i guda biyu na bayan azzuhur wannan mutum ya saba yi bai ba. To wannan hadisi kun ga hadisi ne Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Kenan raka'a biyu waɗanda ka saba yi bayan azuhur ko gabanin azuhur, to kana iya ramka su da sharaɗi idan la'asar ba ta yi ba. Amma nan bayan la'asar na wannan hususiya ne, don an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi, ya ce a'a, ba a yi. Hususiyatul lahu abqal lahu zikra khalida, wannan hususiya ce wadda aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. To me ɗauke manzon Allah hankali har bai samu ya raka'a biyun da ya saba yi bayan azhur, ya ji bai iya natsuwa sai ya ramka su bayan la'asar? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Akwai wafdu Najran, wasu kiristoci na Najran su 60 suka zo masallacin manzon Allah suna mubahala da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda an mubahala shine kowa zai zo a zo a zube, kowa ya zube dalilai ne a ga wai hujja, sai a yi umarni da wannan hujja. Don haka zuwan su shi ya ɗauke manzon Allah hankali sallallahu alaihi wasallam har lokacin la'asar ta yi, nafilar da ya saba yi raka'a biyu bayan azur bai samu yi ba, su ne ya ramka yanzu a lokacin da ya yi bayan sallar la'asar. Don mun san bayan la'asar mun karanta hadisi ba a nafila ko salatu mutlaka. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure nan a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mun kai ƙarshen babi.